Turƙashi! Rikici ya ɓarke tsakanin Bana da Tijjani Asase. Ana ta cece-kuce bayan da G-Fresh ya dawo da matarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa wa'annan fayafayen bidiyoyi na Umar Bana tare da Tijjani Asase, inda suke ɗuɗɗurawa kansu ashar bayan da duk da dai ba su duba a cikin watan azumin watan Ramadana ake ba, suka ci gaba da ɗure-ɗuren ashar ɗinsu na rigima bayan da Nuhu Abdullahi ya janyo rigimar, inda yake raba kayan abinci bai ba wa Tijjani Asase ba. To a halin yanzu dai shi Umar Bana ya fito yana kare Nuhu Abdullahi bisa wasu dalilai. To masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba. Ga dai fayafayen bidiyon yadda suka ƙare rigimar tasu, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Tijjani Asase, kai ƙaramin shege ne, billahi lazi na fi ƙarfinka don gutsun uwarka. Wawa, jahili, da azumi a bakinka, kana tunanin za ka iya kashe ni? Wallahi ka yi kaɗan, kuma dangin din babarka, ina Kano, ina cikin Kano, ka kasa mun komai a Kano, naushi ɗaya na ma ka zube. Wallahi Tijjani Asase, da na yi kashe ka lokacin da na naushe ka ka faɗi a tsakanin baburan nan, wallahi da na ɗau duk hukuncin da zan ɗauka kanka. Amma na duba abin da ya kawo mu wajen taron, duk inda na ma wani abu mara daɗi, taron wanda ya gayyace mu taron yana yin abin da a Kannywood babu wanda yake yi. Wallahi ba don haka ba, na rantse da Allah da ba maganar ka ake ba. Sannan kuma ina so ka sani, idan Rarara da Aisha Humaira su suka turo ka ka kashe ni, to ka gaya musu wallahi ba za su iya ba, sai ta Allah ta yi. In kuma kai ne ganin damar ka, to ka sani a Kano ma ka kasa mun komai, to balle mu haɗu da kai a Maiduguri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya kawo ka Maiduguri. Kai ba ma Maiduguri ba, ba za ka je convention Abuja ai ko? Allah ya kai mu. Wallahi Tijjani Asase, sai na ci gutsun uwarka. Yanzu ne za ka san cewa ka taɓo mutum. Ka shirya, ina mai tabbatar ma ka shirya. Baka shirya ba ka zo ka taɓa ni? Baka shirya ba ni za ka zo ka nausa? Ni fa ɗan Maiduguri ne fa. Kan bala'i jama'a a gaban kowa. Wallahi Tijjani Asase, ka gode wa su Daushe, su Baba Ari, ba dan su ne suka shiga tsakanin ba, na rantse da Allah da yanzu ba wannan maganar ake ba. Kuma ka gode wa mutanen gurin. Wallahi ka je ka ɗauko wani katon bulo, kai ka ba bulo ba, ko ka ɗauko farm center gaba ɗaya mana. Ƙaramin shege ne kai wallahi, wallahi na fi ƙarfinka. In su suka turo ka, ka gaya musu su sake shiri. In kuma kai ne dan kanka, to Asase ka shirya, wallahi na fi ƙarfinka. Wallahi ai kana gani naushi ɗaya na ma ka baje. To saboda haka ka sani, tada yarwaye tada suri ya bi. Wallahi duno ma kwangana, wallahi wallahi da azumi kai ka ci sa'a. Wallahi muna wata mai alfarma, muna wata mai albarka, amma duk da haka kana kanan ina kanan, ai zaka gani.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, babu wani mutum da muke masana'anta ɗaya da shi da zai shigo nan gurin ya zage nan ɗaga masa ƙafa, babu shi, ba a haife shi ba. Na rantse da Allah, ba a yi social media don a ci zarafin mutane ba. An yi social media ne don ka tallata abubuwanka, ka mutunta kanka. Mu ai wannan abar ta riga ta fassara mana kowa ya kai. Yanzu sai an yi ko aure za a baka, sai an yi binciken ka. Ta ina za a yi binciken ka? Kawai za ka zauna, mu zauna muna faɗa da to daman mutumin da bai ma rabu da iyayensa lafiya ba, kan me za ka yi rigima da shi?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ana ta cece kuce G-Fresh ya dawo da matarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu. An hangi wasu fayafayen bidiyoyi masu zafi da suka karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material. To a halin yanzu fa ya dawo da matarsa, wato Maryam Nicki Minaj, ɗakinta. Inda suka yi rungume-rungumensu da dai abubuwa daban-daban. Abubuwan baɗala. Duk da dai a watan azumin Ramadana ake, amma dai abin da suka yi bai kamata ba. Inda ake jiran malamai su fito su yi fatawa akan wannan abu da G-Fresh yake yi. Masu sauraron mu, a gurguje bari mu saka muku fayafayen.
Za mu je cin abincin shan ruwa tare da ni da matata a garin Yola, hayya hayya. Za su ci Ali Tallafin uwarsu. Eh, Ali Tallafi, aikinka yana kyau. Ali Tallafi, aikinka yana kyau. Alƙadarin algunguma ya karye. Eh, alƙadarin algunguma ya karye. Kullum tana nan sai zagin bawan Allah, tana ta zagin bawan Allah, tana ta zagin shi. Yau a ce masa mai baƙin zarmalulu, gobe a ce masa mai koren zarmalulu. To ita ma an ta isa mijinta ya dawo da ita. Ga mai ranan barin ba mai magana.
Wai ta ce ba airport a Yola?
Wai babu airport a Yola ba.
Lalle gaskiya Allah ya ta da Bello Turji ka 'yar bara uba.
A bakin titi can za ku haɗu da Bello Turji.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda rikici ya barke tsakanin Umar Bana da Tijjani Asase, inda suke ɗuɗɗura wa kansu a shari'a. Inda a halin yanzu fa ana jiran hukuma ta yi aiki a kansu, domin ko fa wannan abu da suke yi a cikin wannan wata na azumin Ramadana ya fara wuce gona da iri. Domin ko wannan zage-zagen fa da suke yi sai ka ce ba manya ba, duk da dai sun daɗe a cikin masana'antar TikTok da kuma Kannywood, ai bai kamata a ce suna irin wannan ba. To a halin yanzu dai muna kira ga hukumar jihar Kano, ko kuma dai in ce hukumomin jihar Kano, da ta gaggawa ƙwamushe su domin a hukunta su akan wannan laifi da suka aikata na ɗure-ɗuren ashar a masana'antar TikTok. Sannan kun ga yanda ake ta cece kuce, ko kuma dai in ce na saka muku fayafayen bidiyon G-Fresh tare da matarsa, wato Maryam Nicki Minaj, inda ta dawo ɗakinta. Inda a halin yanzu fa G-Fresh Kano State Material ya ba wa mara kunya, domin kuwa ya dawo da matarsa ɗakinta, inda kuma ya bayyana a kwanakin baya dama ya ce asiri aka masa. To mai afkuwa ta afkuwa, ya dawo da matarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.